Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 24. Tun tana ƙirga mintuna har ta dawo awa. A can cikin gida kuwa kiran sallar azahar ne ya fitar da mazan zuwa masallaci, yayin da matan suka ɗora alwala. Bayan kowa ya idar da sallah sai suka haɗu gaba ɗaya a dining don har an kammala lunch. Kujerun dining ɗin irin mai 14 ne kuma sun ɗauke su gaba ɗaya, don ma yaran an haɗa musu a falo don suna da yawa. Khalil ƙafa ya tura ya shafo ƙafar Sara. Ɗagowa tayi suka haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya. Gaba ɗaya a idon Hajiya komai ya faru, amma sai ta nuna kamar bata ga komai ba ta ci gaba da cin abincinta. Zumbur Sara ta miƙe tana faɗin inna lillahi. Gaba ɗaya haka haɗa baki wajen faɗin me ya faru? Khalil kuwa har ya zagaya ta bayanta tare da jan kujerar da take kai baya. Na manta ina da baƙuwa a ɗaki kuma tun ɗazu tana can tana jira na. Hajiya ta ce, Laure, maza haɗo mata abinci a basket ki tafi mata da shi. Khalil kuwa tsaki yayi a zuciyarsa don bai so ta tuna ba. Shi ma abincin da bai ƙarasa ci ba kenan ya bi bayan matarsa. Sara ta murɗa handle ta shiga. A zuciya Aina'u ta juyo ta fara ruwan bala'i, sai ga Khalil ya shigo rai ɓace. Washe baki Aina'u ta yi tare da faɗin, kun jima har na yi bacci na farka, amma dai mancewa kuka yi da ni ko? Ko kamun Sara ta yi magana carab Khalil ya ce, ni na ɗauka ma kin wuce ai, ashe kina nan kina jira. Sara ta ce, ki haƙuri Aina'u, wallahi mancewa ne kina nan. Kin ci abinci? Ban sani ba, shegiya munafuka. Wato kin shigo cikin arziki har kin soma wulaƙanci. Ki yi lokacin ki ne, nawa na nan zuwa. A cikin zuciya ta yi maganar, amma a zahiri sai cewa ta yi, na ci. Sama Khalil ya hau yana faɗin, love, ɗauko min energy drink a fridge ki kawo min sama. Da to ta amsa tare da nufar kicin ɗin. Da wani irin kallo mai tattare da shauƙi A'in ta bi bayan Khalil. Sara kuwa kicin ta shige ta ɗauko drink ta dawo falo tare da faɗin, Aina'u ina zuwa don Allah, bari na kai masa na dawo. Ko tari Aina'u bata yi ba, Sara ko dama bata jira cewar ta ba ta nufa sama. Kwance ta same shi daga shi sai boxer yana danna waya. Yana jin shigowar ta ya ajiye wayar tare da miƙa mata hannu alamar ta taho gare sa. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta yi taku ta isa gare shi. Janyo ta yi gaba ɗaya ta faɗo jikinsa, ya saka hannu biyu ya rungume ta tare da faɗin, taho in ji ɗumin jikin matata. Ya ƙarasa maganar yana sinsinar wuyarta. Don Allah ka sake ni, Aina'u fa tana falo. Hannu ya kai ya cire ɗan kwalin kanta ya cusa hannunsa cikin gashinta tare da faɗin, duk wacce ta zo gidan nan gidan amare ai ta san hakan zai iya faruwa da ita. Ni kuma saboda wata Aina'u ba zan ki hutawa da matata ba. Ya ƙarasa maganar tare da murgina ta ya yi mata rumfa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Wayyo, nauyi gare ka, ɗaga ni don Allah, ta faɗi duk da kuwa bai sakar mata nauyi ba. Jin abin da ta ce sai ya ɗan sakar mata kashi 30 a cikin nauyin nasa. Da tauri ta shiga bugun bayansa tana faɗin, nauyi, wallahi ka sakar min nauyi. Au haba da gaske? Kukan shagwaɓa ta sakar masa tana tsungulun damtsensa. Juyawa yayi ta koma samansa tare da zagaye ƙugunta da hannunsa. Ya matso da kansa ya haɗe bakinsa ya shiga bata deep kiss. Sara kuwa sai mutsu-mutsu take zata ƙwace kanta, yayi saurin juya ta ta koma ƙasa. Yayi mata rumfa ya shiga bata zazzafan romance. Tun tana noƙewa har ta saki jikinta ba tare da ta shirya ba ta shiga mayar da martani. Sai da komai ya kammala ta shiga kukan shagwaɓa tana faɗin zafi. Shi ko ya biye mata yana ta lallashi. Tare suka yi wanka wanda a can bayin ma sai da suka ɓata lokaci. Suna fitowa daga bayi ana kwaɗa kiran sallar la'asar. Sauri sauri ya shirya ya fita gudun kar ya yi missing ɗin sallah. Tiris ya tsaya ganin Aina'u zaune ta cika ta yi fam. Shi har ga Allah ya manta da ita a cikin gidan. Ashe kina nan, shine abin da ya faɗi kawai tare da fita daga falo. Wani irin kukan baƙin ciki Aina'u ta saki tare da miƙewa a zuciye ta yi sama. Kamin ta tura ƙofar ɗakin sai da ta tsaya ta goge hawayenta tukun sannan ta tura ƙofar. Juyowa Sara da ke gaban miro ta yi sai da gabanta ya faɗi ganin Aina'u. Sara, dan na zo gidanki shine zaki mun wulaƙanci ke da mijinki? Na gode kuma da izinin Allah ba zan sake zuwa gidanki ba. Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita. Da sauri Tara ta miƙe tare da kamo hannunta ta ce, don girman Allah ƙanwata ki haƙuri. Wallahi ba wulaƙanci na yi miki ba.
Ki yi haƙuri, ki yafe min, na san ban kyauta miki ba. Dan Allah Aina'u. Ta faɗi tana mai haɗe hannunta biyu. Amma Sara ta yi saurin cewa, don Allah ki yi haƙuri. Ki bar maimaita magana. Zo ki zauna, ina zuwa. Ta riƙo hannunta tare da zaunar da ita akan gado, ita kuma ta isa gaban miro ta busar da gashin kanta shaf shaf, sannan ta saka riga da siket English wear, sannan ta saka dogon hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar da sallar ta cire hijab tare da nannaɗe darduma ta ajiye, sannan ta zauna kusa da Aina'u tare da faɗin, ki yi haƙuri Aina'u, tashi mu sauka ƙasa mu sha hira. Ta faɗi hakan ne tare da kama hannun Aina'un wacce ta gama ƙarewa gadon kallo ganin sa a hargitse, kuma dama sai ƙarewa gashin Sara kallo take ganin sa jiƙe kamun ta soma busar da kanta. Suna isowa falo Khalil na shigowa. A gaban Aina'u ya kama kan Sara tare da sakar mata kiss a goshi yana faɗin, Allah ya yi miki albarka, sannan ya nufi sama. Baki sake Aina'u ta bi shi da kallo har ya ƙule kamun ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Aina'u ba ita ta bar gidan nan ba sai bayan Magrib. Washe gari ma kuma ta kuma dawowa. Khalil kamar ya fasa ihu don ita ce ta soma danna doorbell. Ko taron safiya bata yi ba kuma sai bayan Magrib ta wuce, duk da ta hana su sakewa. A rana ta uku ce Khalil ya kai bango, don yana buɗe ƙofa ya ga ita ce, ko amsa gaisuwar ta bai yi ba ya juya ya koma sama, kuma ya ƙi faɗa wa Sara ta zo. Kuma bai bar Sara ta fito daga bedroom ba ma balle ta sauko falo ta ga Aina'u. Ranar har lokacin tafiyar ta yi bata ga ko ƙeyar Sara ba. Shi ma Khalil ɗin sau biyu ta gansa, lokacin da ya buɗe mata ƙofa da kuma lokacin da ya sauko zuwa kicin ya dafa indomi da ƙwai ya koma sama. Kuma ko kallon inda take bai yi ba. Sallah ma azahar da la'asar a ɗaki suka yi tare. Tsabar haushin da Aina'u ta ji bata san lokacin da ta yi wani irin ƙwallo da magen Khalil ba sai da ta karye a ƙafa, sannan ta fisgi jakarta ta fita daga gidan. Tun daga ranar bata kuma dawowa gidan ba. Khalil kuwa kamar zuciyarsa za ta yi bindiga ganin Madu ɗinsa a karye, sai kuka take. Haka ya kwashe ta zuwa asibitin dabbobi aka gyara mata ƙafar. Satin Sara 2 a gidan Khalilullah, sun yi sabo da 'yan gidan sosai, kuma kullum da rana idan Khalil ya tafi sallar azahar a side ɗin Hajiya take zama ita da Anty Maryam har lokacin la'asar, sannan kowacce ke komawa nata ɓangaren domin ɗaura girki. Sara ta saba da nacin Khalil yanzu. Kullum suna manne da juna babu daren banza. Ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba a gidan. Ɓangaren kuwa ranar da ta bar gidan Sara keke napep ɗinsu yayi hatsari ta samu gocewar ƙashi a cinya, kuma babu wanda ya sanar da Sara. Wata ɗaya ya zo ya wuce, biyu har uku, Sara ta yi wani irin kyau da ƙiba da haske. Duk wanda ya ganta ya san tana cikin kwanciyar hankali. Yau da take cikin wata 3 da kwana 10 a gidan miji, Khalil yayi surprising ɗinta bayan gama nacinta akan tana son zuwa gida ta ga Baba da su Lami. Kamar an saka ta a aljanna saboda farin ciki, Khalil ya ce ta shirya za su je gaida su Baba. Wata lafiyayyar shadda ta saka kalar ruwan toka wanda ya ji stonework iri ɗaya da na jikin Khalil. Sai da ta ɗauko farin gyale da farin takalmi ta saka. Kaɗan ta fesa turare saboda Khalil bai so idan za su fita ta riƙa fesa turare. Why? Wow wife, kin ganki kuwa? Hularsa wanda Hajiya ta ɗinka masa da kanta ta saka masa tare da jawo sa ta koma ta gabansa ta kwanto a jikinsa. Shi kuma ya ɗaura kansa akan wuyanta. Ita kuma ta yi masu hoto. Ba ƙaramin kyau hoton yayi ba. Wai na ce ba, wani yare ne ku? Dan na san ku dai ba Hausawa ba ne. 'Yan maganan ne a cikin kunnenta. Sai ta lumshe idanu sannan ta ce, na faɗa maka mu 'yan Nasarawa ne can Wamba. Baba ya ce sunan unguwarmu layin Abakwa. Duk cikinmu babu wanda ya taɓa zuwa. Sunan yaren Baba Nindire, kuma yana ji sosai don akwai abokansa 'yan can muna ji suna yi idan sun haɗu. To ke kina ji? Girgiza kai tayi tare da faɗin, ko zo in kashe ka. Dariya yayi ya shafa cikinta tare da faɗin, ɗana da ke nan ko ƴata za su ji Kanuri insha Allah. Zan riƙa yi musu, kuma Hajiya ma na san za ta yi musu. Kallon cikinta tayi sannan ta kalle su tare da faɗin, to ai ni ba ni da ciki. Ni da na yi cikin ai na sani, ya bata amsa yana dariya. Kallon cikinta da ke a shafe tayi, bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba, tana fatan Allah ya amshi bakinsa. Mu je ko queen? Ya faɗa yana mai nuna mata hanya. Fita tayi ya biyo ta a baya. Ji kawai tayi an ɗauke ta cak, bai sauke ta ba sai da ya kawo ta har ƙofar ɗaki. Ɗakin Hajiya ta je domin shaida mata za ta gida. Ba ƙaramin 19 na arziki ta haɗa mata ba.
Dangin su sabulai, turaruka, shadda da atamfofi har da manya-manyan zannuwar gado guda biyu. Khalil na fakin ta fito da gudu tayi cikin gida. Babu kowa a gidan daga Lami sai Aina'u da 'ya'yan su Na'ima. Rungume Lami tayi tana farin cikin ganin ta. Da idanu ta bi Sara da shi, can kuma ta murza idanunta tare da faɗin, "Sara, ke ce haka?" Ta faɗi hakan ne tare da kaiwa ƙasa ta shiga faɗin, "Yesu, na gode, na gode da ka ba yarinya na kwanciyar hankali. Almasihu, na koma gare ka, ka saka albarka a rayuwar 'yata. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord." Ta ƙarasa addu'ar tare da rungume Sara. Baba Nuhu kasa haƙuri yayi Sara ta shigo, sai gashi ya fito yana farin ciki. Da gudu ta ƙarasa tare da faɗin, "Baba, kai ne haka? Ka ga yadda ka ƙara lafiya da kyau?" Dariya baba yayi tare da faɗin, "Albarkacin haihuwarki ne Sara. Ban san me zan ce wa mijinki ba, sai dai kawai in ce Allah ya bashi aljanna. Kullum cikin hidima yake mana. Ba a haɗa cikakken sati bai zo gidan nan gaishe ni ba." Zaro idanu Sara tayi tare da kwaɓe fuska ta ce, "Amma shine bai taɓa zuwa da ni ba sai yau, kuma baya faɗa min ya zo." Murmushi baba yayi tare da faɗin, "Ni ne nan na ce masa kar ya yarda ki soma fita sai kin yi wata 3 da aure. Shi yasa ko kwanciyar Aina'u a asibiti na ce kar a faɗa miki." Zaro idanu Sara tayi tare da faɗin, "Yanzu Aina'u ta kwanta asibiti baba, shine ba a faɗa min ba? Ni wallahi ba a kyauta min ba." Daidai nan Khalil ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Bayan baba ya amsa ya ce, "Ke dama tare kuke da Ibrahim ɗin ne, shine baki faɗa min tuntuni ba saboda sakarci?" Turo baki kawai Sara tayi tana jin haushin rashin faɗa mata kwanciyar asibitin da Aina'u ta yi. Har ƙasa Khalil ya duƙa ya gaida baba, sannan ya gaida Lami. Baba ne kaɗai ya amsa banda Lami, don haushinsa take ji tunda Aina'u ta faɗa mata abin da ya mata ranar ƙarshe da ta ziyarci Sara. Ɗakin baba ya shige suka yi ta hira, yayin da Sara ta shiga ɗakin Lami. Ta yi ta yi Aina'u ta kula ta, amma ko kallon ta bata yi ba. Da Lami kawai suka yi hira. 50,000 ta bawa Lami kamar ta goya ta tsabar murna. Baba ma 50,000 ɗin ta bashi da shadda ɗaya da zanin gado. Albarka ya dinga saka mata. Ana idar da sallar la'asar suka taho gida. Tun daga wannan rana Sara ta soma wani irin rashin lafiya. Gwajin farko da Khalil ya yi mata ya nuna ciki. Ɗaukar ta yayi zuwa asibiti ya yi mata scanning, sai ga cikin wata 2 har da sati 2. Sosai take laulayi mai zafi wanda ya ci uban na farko. Sau uku tana kwanciya a asibiti. Abinci kuwa ko ƙamshinsa ba ta so. Daga ruwan bohol sai Fanta mai sanyi. Komai Khalil ke yi mata, wanka, wanki da gyaran ɗaki. Idan kuma yana asibiti, Laure ko Anty Maryam ke yi mata. Wata ranar Laraba tana kwance akan kujera tana maida numfashi ta ji alamun ana murɗe handle ɗin ƙofa. Tana ɗago kai tayi arba da ƙatuwar akwati Aina'u na ja. Duk da bata jin ƙarfin jikinta, bata san lokacin da ta tashi zaune ba tana bin akwatin da kallo. "Aina'u, lafiya?" Faɗin Sara cike da mamaki. Aina'u wani haɗe rai tayi tare da faɗin, "Ba gane lafiya ba. Ko ba kya son gani na ne in koma inda na fito?" Sauƙi ajiyar zuciya Sara tayi tana ƙara kallon akwatin ta gefen idanunta da faɗin, "Ya zaki ce haka? Kawai na yi mamakin ganin ki ne." Ajiye akwatin tayi a nan tsakar ɗaki ta da zama akan one seater tace, "Wash! Akwatin nan ba dai nauyi ba. Daga gate zuwa nan kamar zan mutu haka naji. Na zo taimaka miki ne ganin baki da lafiya har zuwa ki haihu." Wani miyau Sara ta haɗiye jin abin da Aina'un ta ce. Ita damuwarta ɗaya, rashin kamun kan Aina'u da yawan surutu da faɗin abin da ba a tambaye ta ba. Ba ta so kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da Hajiya da kuma Anty Maryam ya samu matsala sanadin Aina'u. Ya Ubangijin Allah maji roƙon bayi, ka sa zuwan yarinyar nan gidan nan alkhairi ne, Sara ta faɗa cikin zuciyarta. Taɓe baki Aina'u ta yi ganin Sara ta faɗa dogon tunani, cikin zuciyarta ta furta, "Kuma wallahi zama cikin gidan nan dole." Jiki babu ƙwari Sara ta miƙe tare da faɗin, "Ɗauko akwatin naki in nuna miki ɗakin da zaki sauka." Miƙewa tayi tana wani taɓe fuska tare da jan akwatin. Ta cikin second falo suka bi zuwa bedrooms ɗin da take ƙasa. "Zaɓa ɗakin da kike so a cikin ukun nan, sai ki zuba kayanki a cikin wardrobe." A yatsine Aina'u ta ce, "Babu ɗaki a sama ne sai nan ƙasa? Na fi son sama." Sai da Sara ta kalle ta sannan ta ce, "Eh babu. Dan can ɗin daga ɗakina sai nashi." A gadarance Aina'u ta ce, "To kuma ba zan iya zama a naki ɗakin ba ko? Tunda ai na ga a ɗaki ɗaya kuke kwana ke da Khalil ɗin." "Aina'u, ba fa zai yiwu ba ki zauna a sama ba. Dan zaki shiga haƙƙin mijina da ni karan kaina. Ki zaman ki a nan zaki fi walwala." Ba tare da Aina'u ta ce komai ba ta buɗe ɗaya daga cikin ɗakunan Da ke a jere ta leƙa. Girgiza kai tayi irin bai mata nan ba, ta buɗe ɗayan. Shi ma dai bata shiga ba sai da ta duba na ƙarshen, sannan ta fito da ta dawo na tsakiyar ta soma jera kayan ta a ciki. Duk da halin da Sara ke ciki, sai da ta taimaka mata wajen jera mata kayan. Bayan sun gama suka dawo falo. Ko zaman mintuna 5 bata yi ba sai ta tashi tare da faɗin, "Tunda ba a manta yin abinci ba, bari na yi wa kaina." Tana gama faɗin hakan ta shige kicin tana waƙa. Da idanu kawai Sara ta bi ta, sannan ta girgiza kai. Indomie ta dafa da kifin gwangwani, sannan ta ɗauko avocado juice na anti wanda Anti Maryam ta haɗa wa Sara ko za ta fito. Ta fito ta zauna a ƙasa. Wani irin kakarin amai ta soma yi tare da toshe bakinta ta yi hanyar toilet ɗin da ke falo. Da sauri ta soma sheƙa aman a ƙasa. Aina'u kuwa wani taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Gama shan baƙar wahalar tukun, amma ba za ki taɓa ganin ƙwanki a duniya ba in dai ina raye, mayya. To kin ɗauki cikin ma ba tare da saduwa ba, ina ga kuma an sadu? Mahaifar zan yi sanadin lalacewarsa in ga ƙarshen saurin ɗaukar cikin nan naki." Duk a zuciya ta yi magana yayin da ta yi ƙwafa a fili ta ci gaba cin indomie ɗinta.